'Yan uwa da makusantan Aliyu Muhammad, wanda matarsa mai suna Maimunatu Suleiman, 'yar shekara 21 da haihuwa ta hallaka, na zargin matar tasa da yi masa kisan ganganci, domin a cewar su tun kafin ta kashe shin sun lura da take-takenta, inda kwana guda kafin mutuwarsa ta sa igiya ta shaƙe shi har ta kai da ya kwaci kansa da ƙyar.
Ni yarsa ce, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Ana gobe hakan zai faru, ya je guri na ya mun bayanai. Bayanan da ya nuna alaman cewa ta sa igiya ta shaƙe shi, ya zamo ya sa hannunsa ya bankare ya kasance ya buɗa. Gaskiya tsakani da Allah, dukkan abubuwan da yake faruwa a yanzu babu taɓin hankali, sakamakon tun da ya kasance suka samu wani matsala, ya kasance aka kai karanta gida, tun da ta dawo shikenan sai halayenta ya canza a cikin gida gaskiya. Hasali ma jiyan kafin abin ya faru, ƙawayenta sun zo sun saka MP suna ta kiɗe-kiɗe suna ta waƙe-waƙe, suka mata kitso suka tafi tukunna kafin nan. Har ya kasance hakan ya faru. Ta zo ta nemi wuƙa da kanta a cikin wuƙan kayan gida. Gaskiya duka a cikin satin nan ta nuna hasashen akwai abubuwan da ke faruwa.
Lamarin ya faru ne a unguwar Ƙofar Dumi da ke birnin Bauchi a ranar Laraba da daddare. Ƙarin ɗaya daga cikin makusantan marigayin Aliyu Muhammad ya yi min ƙarin bayani da cewa:
Sunana Sagir Musa daga Ƙofar Dumi. Ni kanin mahaifinsa ne, yana matsayin mun ɗani a wajena. Gaskiya da yadda dan bayyana wa mai sauraro yadda wannan abu al'amari ya faru. Kai tsaye gaskiyar magana shine kawai ta kashe shi ne da gangan da wuƙa. Abin da yasa muka fahimci haka, saboda daddare kafin ya kwanta da magariba lokacin da ya shigo, ta ɗauki wukan ta shiga da shi ɗaki. Bayan ta shiga da shi ɗaki, sai ya babban yayanmu ya shigo dai shiga gida kenan, sai ƙwanƙwasa ƙofa ya ce ma je, yana tambaya kowa ya shigo dai kulle ƙofa, sai ya ji shiru. To wannan ƙwanƙwasa ƙofar da ya sai ji gurnanin sa, ashe lokacin ma ta caka masa wuƙa a wuya anan, daidai tsakiyar wuyansa anan, ta kuma sake zarewa ta caka masa anan, sai ta kwanta gefe ta faɗi. Saboda a cikin ɗakin daga ita sai shine, kuma ƙofar ma sai da aka ture shi, yana kulliya gagara buɗuwa, sai da aka ture shi kafin aka shiga ka iya ganin ɗaki. Tana kwance a gidan sauro a gefe ɗaya a wajen, ta kwanta ga jini a gefe na shi.
To sai dai cikin wata sanarwa da rundunar 'yan sandan ƙasar nan reshen jihar Bauchi ta fitar, ta ce bayan samun rahoto kan zargin kisan kan ne jami'anta suka isa gidan da lamarin ya faru, inda suka garzaya da wanda ake zargin an kashe ɗin da kuma matar tasa zuwa asibitin koyarwa na jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke birnin Bauchi, inda rahoton da rundunar ta samu daga likitoci suka tabbatar da cewa Aliyu Muhammad ya rasu sakamakon rauni da ya samu a ƙirjinsa, yayin da wadda ake zargin wato matar tasa ita ma ta samu ƙananan raunuka a cikinta. Sanarwar ta 'yan sanda mai ɗauke da sa hannun muƙaddashin jami'in hulɗar jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Bauchi, ASP Aminu Gimba Ahmad, ta kuma ce tuni ta tsare matar har ma ta fara bincike a kanta, biyo bayan umarnin da kwamishinan 'yan sanda Awwal Musa Muhammad ya bayar na mayar da lamarin zuwa sashen binciken manyan laifuka domin bayan kammala bincike a gurfanar da wadda ake zargin gaban kotu.